Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai suna Gidoga Mabuɗin Wahala. Allah tsare mu da wahala. Akwai darussa da dama waɗanda muka yi muku. Daga ciki dai mun ba ku labari akan damfaran da aka yi a Nuru Ɗan Alhaji, shi ya zo na farko. Daga nan muka sake faɗawa wanda aka yi ma wani wanda ya sayar da shanunsa. Muka yi wanda aka damfaran wanda aka yi ma mai gidan burodi, wanda ya sanadiyar rufe gidan burodi. Muka sake taɓo na wani wanda aka yi ma POS. Da haka dai muka ci gaba muka ba da labarin waɗanda aka damfare su, wasu masu gumi miliyan 2 da wani abu. To, wannan shi kuma yau za mu ba ku labarin wani damfaran da aka yi shi a nan kusa, wani ɗan salo ne ma, taƙaitaccen salo da aka yi amfani da shi mai ban dariya da ban haushi. Akwai wani bawan Allah da ya tafi a Anguwan Dogo, wannan abun ya faru. Anguwan Dogo wani ƙauye ne da yake nan kusa da mu, kusa da Zailani. Wani lokaci akwai wani ɗan cikin Anguwan Dogo, sai ya fita ya ɗan yi tafiya, ya je ya daɗe a wani waje. Da ya daɗe a wani waje, ashe shi ma ya waye. Da ya dawo garin sai ya zo da wani abin takarda yake ba ma abokanansa, yake ce masa, "Ku duba min wannan ni kam." Suka karɓa suka kalla suka ce, "Wai, wannan ai dala 100 ne ai." "Dala 100 kuma?" Ya ce, "Kuɗi ne ma'ana da gaske?" Suka ce, "Wallahi kuɗi ne." Suka fara mamaki, sai suka ɗauka suka ci kai ma wani ɗan kasuwa mai tireda a cikin Zailani. Suka ce masa, "Don Allah ga shi, ya kai wa mai gidansa wannan kuɗi, ko ana canzawa da gaske. An ce ana canza wannan kuɗi." Da ya kai wa mai gidansa, mai gidansa ya ce, "Kai, wannan ai dala ne asalin mai kyau." A lissafin lokacin dala 100n nan ta kai wajen naira 37,000. Ya ɗauko 37,000 ya ba shi, ma shi wannan mai tireda. Shi kuma wannan ya ɗan cire abin da zai cire ya kawo musu. Suka rarraba, sai suka dawo ma wannan da kuɗi naira 15,000. Suka ce masa, "Kai, wallahi kuɗi nan fa da gaske kuɗi ne. Ga shi nan ma yanzu haka har 15,000 abin da aka samu." Sai ya ce, "Tabɗi! Eh, lallai da kuɗi ake neman kuɗi, ka ji abin takaici. Ga hanyar neman kuɗi ni kuma ba hali na yi." Suka ce, ya ce, "Kamar yaya?" Ya ce, "Kun ga wannan kuɗin da na ba ku nan?" Ya ce, "Eh, dalar nan." Ya ce, "Wallahi wasu Fulani ne suna can Kamaru. Asalinsu ‘yan Kamaru ne, amma sun ƙaurato sun dawo nan Adamawa. Mun haɗu da su, muna ɗan aboki da su ne ma, shi ne yake ce mun, kai, dan Allah akwai wani abun da ya dame shi ba. Yana da akwai lokacin da ɗan Baba Suntai ya yi hatsarin jirgin sama. Wai gwamnan Taraba ya yi hatsarin jirgin sama ya faɗo, sun samu wasu akwatuna guda uku kafin nan wani gefe-gefe inda bai ƙone ba. Da suka ɗauki akwati guda ukun da suka buɗe kuma duka irin wannan kuɗi ne a ciki. To shi ne kuma an ce musu kuɗi ne, amma sun yi sun yi yanda za su hanyar da za su samu su canza kuɗi. An ce musu kuɗi mai yawa ne da za su canza da ya fi yawan shanunsu ma. Amma kuma yadda za su canja ya gagare su, don akwati uku yana cike kamar irin manyan akwatin nan da ake sa kayan aure, babban na ƙarshen ya kai kamar wannan, kuma duka a cike yake. Ya ce kuma ni na gan su ido da ido. Shi ne suka ɗan zari wannan ma suka bani. Sun bani ya kai guda 10 ma, ni ma na babba ma abokananmu ne ma, shi yasa kuka ga na zo da ɗaya." Suka ce, "Allah." To daga cikinsu akwai Abar Gudu, wanda ake ce Abar Gudu a yi sallah. Ya ce, "Allah," ya ce, "ai abokina duk inda zan shiga in fita sai mun nemo kuɗi an je an abun nan ɗin wannan." Ya ce, "A'a, sun ɗan ɗora buri akan abun nan nasu ne." Aka ce, "A'a, ba da kuɗi ake neman kuɗi ba?" Shi kenan suka tashi, "Ba mu nambansa, ba mu namban," kowa ya ciro wayan shi. Sai ya ba su namban wannan Bafulatani. To da ke haɗin baki ne gaba ɗayansu, da shi da wannan Bafulatani sun haɗa baki ne. Sai suka ɗaga waya, ya gajiya, suka gaisa, sai ce, "Ni akwai abokinka wani abun da ka ba shi. To yaya aka yi, meye ne labari game da wannan? Ya ce kuma ka ce akwai wasu." Ya ce, "Eh." Ya ce, "Ah, wannan abu dai ya zama mana matsala ne gaba ɗaya. Mu mun samu abu, abu ya zama mana fitina, mun rasa yadda za mu yi da shi. Shekara da shekaru abu na ajiye ba abun da zai amfani ba. Ai mu yanzu haka ma mu da babu shi ma ya fi mana kwanciyar hankali. An ce in za mu canja shi ya fi yawan shanun da muke kiwo gaba ɗaya. To amma kuma yadda za mu bi mu canja shi, kowa muka ba shi sai ka ga ya ja cinye, ba sa dawo mana da shi." Suka ce, "To yanzu akwati ukun nan nawa ne za ka sayar mana shi yanda in mun kawo maka shi kenan kai kam ba ruwanka?" Sai ya ce, "Ku ba mu to miliyan 2." Suka ce, "A'a, ba ka san miliyan ba dai mai gida. Miliyan 2 kam ba zai samu ba." Nawa aka yi fara ciniki dai ciniki, a yi gaba a yi baya. Aka gangaro har miliyan 1. Da suka gangaro miliyan 1 suka ce, "To shi kenan.
Ba damuwa, za mu zo mu iya ƙoƙari. Suka je suka buga kudu, arewa, gabar, yamma, suka haɗa kuɗi 980,000 ba 20,000 kenan a cikin miliyan 1. Yaya za su yi? Suka sake ganin cewa kuma in dai za su je can ɗin, dole sai sun taɓa cikin wannan kuɗi. Dole suka haƙura dai, suka taɓa cikin wannan kuɗi, suka tashi su uku suka je Adamawa saboda su karɓo akwatunan kuɗi, akwati uku wanda ɗan baba ya faɗo. Ashe gidoga aka shirya musu, gidoga mabuɗin wahala. Allah tsare mu da wahala. Da suka je suka kira mu wannan lafiya gaje, suka gaisa, sai ya ce, "Eh, to shikenan, ka zo muna nan a guri, ka zo muna nan a guri kaza." Suka je wani guri, ya ce musu su je wajen bukka kaza su jira shi. Akwai wani inda sun tashi a gurin sun ƙaura, amma bukkokinsu na nan a zaune. Shikenan suka je, to shikenan. Suka je wannan bukkan suka zauna suka jira shi, shikenan sai ya zo. Aka tusa kuɗi, aka haɗa, aka ƙirga kuɗi gaba ɗaya. Ya ƙirga kuɗi, kuɗi ya cika, sai ya ce, "To yanzu abin da za a yi shine zan tafi da kuɗi, zan je in kawo muku akwati." Suka ce, "A'a, ba ba ba." Duk suka tashi suka ce ba za su, ba zai yiwu ba. Hannu da hannu cinikin makaho. In ji wayayyen ciki ya ce, "Tab, yanda yanzu muka sha duniyan nan, wani shege ne zai mana wayo?" Shikenan sai ya ce, ba wai maganan wayo ko rashin wayo ba, kun sani Baffa, Baffa da ka gani yana da masaniya akan wannan abu, ko ba zan iya ba da wannan kuɗin ba ban faɗa wa Baffa ba. Kuma yanzu in an je an ce masa miliyan 1, zai ga kuɗin ya kasa, amma in zai ga kuɗin ido da ido, ka san gizo irin na kuɗi. Sai suka ce, "Eh, maganan kan nan abun dubawa ne, haka ne, haka ne wannan. Ku bashi, a bashi." A in ji wannan ya ce ba wani damuwa, a bashi. To addu'a ta riga ta hau kansu kawai, damfara ta hau. Sai suka ɗauka, sai suka ba da kuɗi, aka ƙirga naira 900,000. Lokacin ma ina ga da 70 ne. To sun yi guzuri da 10,000. Ya ƙirga kuɗi, suka ɗauki kuɗi kawai, sai ya sha kwana ya tafi abun shi. Can suka kira shi, ya ce, "Wallahi Baffa, mun na je gida na dawo, an samu Baffa ya fita na kiwon shanu, bai dawo ba tukunna." A'a. Su sake su kira shi, wasa wasa har yamma ta yi. Can da yamma sai ya ce Baffa ya dawo, mun yi magana da shi, na nuna masa kuɗi, ya karɓi kuɗi, ya yarda. To amma kuma kun sani wannan kuɗi mun bar su a mashekari ne, dole gobe za mu yi sammako mu je mu tottone su saboda mun binne su ne. Suka ce to ba damuwa. Da suka tashi suka tafi, su suna jira a je a wannan, shiru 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 shiru. Can suka kira, suka sake suka kira, ba a ɗaga ba, sai suka sake suka kira Bafulatani, sai ya ɗaga. Sai ya ce, "Ya aka yi har yanzu Modibbo ba ku dawo, muna ta jiran ku mu kuma?" Sai ya ce, "Ai matsalan da ya faru shine, ka san mun yi binnewan gaggawa saboda mu ma lokacin damuwoyin suka dame mu a gurin muka ƙaura. Mun binne su daban-daban ne saboda dabara irin na tsoffi. Kuma matsalan da ya faru shine yanzu mun tono guda biyu, saura ɗaya. Yanzu in kuna sauri mu taho da ƙwaya biyun mu ba ku, a hankali duk randa muka samu ɗayan sai mu tura muku. In kuma za ku yi haƙuri mu duba shi a hankali, ba wani damuwa." Suka ce, "A'a, ba damuwa wallahi, ku duba ko zuwa dare ne ko jibi za ku kai, gara ku duba ku tono duka uku. A akwatin dala ba gara ku tono tab tab." Shikenan suka ce to shikenan. Suna haka suna haka, shiru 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 shiru. Sai suka sake suka kira shi, ba a ɗaga ba. Aka kira, ba a ɗaga ba. Aka kira, ba a ɗaga ba. Can yana ɗagawa kawai shikenan sai fa yana ce, "Wallahi tallahi ni ba ɗan kidnapping ba ne. Na rantse da Allah ni ba ɗan kidnapping ba ne. Wallahi yanda aka yi muka samu kuɗin nan, jirgin sama ne ya faɗi muka samu kuɗin nan. Wallahi soja ka yi haƙuri, don Allah ka yi min rai, kar ka kashe ni." Oh, sai wannan suka kasa kunne suka ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi. Hello, hello." Sai ya ce, "Yawwa, ga shaiduna ma, wallahi ga wanda har mun yi ciniki da su zan ba su dalan nan ma. Kuma zo ka je ka tambaye su in ni na taɓa yin kidnapping." Ya ce, "Bro, abin da yake faruwa shine mun zo mun toni kuɗi mun gama, ashe jiya wai an yi kidnapping ɗin wani a area gurin. To shine da sojoji da 'yan banga suka haɗu suna bi suna zagaye jeji, suna bincike cewa ko za su samu mutanen da suka yi wannan aika-aikan. Karab sai suka zo suka same mu.
Sun raɓuko a hankali suka cafke mu da mu da kayayyakin mu gaba ɗaya. Suka buɗe suka ga dalar nan, sai suka ce nan duniyar kidnapping muke, in ba haka ba muka samu dala. Shine mun musu rantsuwan duniyar nan, mun ce musu jirgin sama ne ya faɗo lokacin jirgin ɗan Baba Suntai ne, lokacin da ya hatsari a jirgin sama muka samu, amma ba su yarda ba. Amma tun da ba su yarda ba, za mu je gurin ku, ku tabbatar mana da abin da yake faruwa. Sai kan suka ce, sai abin da ce, to shi ka sa musu ankwa, ku sa su a mota mu tafi gurin wayancan ne, ku sa musu ankwa, dukkan ku ai barayi ne, dukkan ku haka. Wai sai muryan wani ƙato na faɗan haka. Sai suka ja suka yi shiru, wai kai, nan za su zo fa, nan za su zo. A sakati mutanen ka ba sai suka haɗa ba, kata kata nan take suka tattara kayan su, ba su kwana ko ina ba sai Lafiya, Lafiyar Lamurde. Daga Lafiya sai ƙauyen suka dawo Anguwan Dogo. A'a, to suna Allah ya so mu, kai, da soja ya kama mu, to ko banza ma a ce mun samu kuɗi dalan Amerika na gwamnati ba mu mayar mata ba, kun ga laifi ne. Bare kuma muka rashin sa'a aka ce haɗin baki muka duka mu 'yan kidnapping ne, kaga mun shiga uku. Kawai su suna suka zauna a matsayin gashi an cuce su, amma sun zauna a matsayin cewa Allah ya tsare su ba su faɗa ba. Suna cikin zama hakan ɗin, to da Allah ya sa asirin cewa damfara ne zai tonu, sai suka sake wannan gayen ɗin sai sake zuwa ya samu wani a garin, ya sake taga shi da wannan irin wannan magana kan cewa akwai wani wanda suka samu dala ba su san ya za su canja shi ba. To sai kuma sai ya zo neman shawari a gun wa'innan ɗin. To a nan suka gane cewa damfara ne kawai aka shirya musu. Amma yadda za su yi su tinkari wannan ɗin kuwa ba hali, saboda ya riga ya fi su iskanci da sanin duniya. Da wannan nake ci gaba da jan hankalinmu, dan Allah dan Annabi, duk inda muka ga araha akwai hatsari a ciki. Mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye. Gidoga fa mabuɗin wahala ce. Gidoga mabuɗin wahala. Allah tsare mu da wahala. Godiya nake. Dan Allah a yi mana liking saboda mu ƙara samun ƙarfin gwiwa. Duk yadda ya kalli bidiyon yanzu, mutum ko nawa suka kalli bidiyon nan, misali idan a Facebook ne ba za mu sani ba in ba su mana liking ba, nan ne za mu tabbatar cewa sun abin namu. Kuma a yi comment, in mutum da wani abin da yake ganin na gyara ko wani tambaya, zai iya mai comment da shi, zai samu amsa clear insha Allah. Thank you.